Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon shirin na zauren siyasar mu a yau. A cikin iko da ƙaddarawar Allah Subhanahu wa ta'ala, a yau ma mun samu zarafin tattaunawa da ɗaya daga cikin matasa jajirtattu masu taka muhimmiyar rawa a cikin harkokin siyasa a matakin ƙaramar hukuma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau ina farin cikin sanar da ku cewar muna tare da Abubakar Hassan Adamu Jakara, wanda aka fi sani da Antolin Naira. Honorable Abubakar Hassan Adamu, a madadin masu kallon wannan tasha da sauraro, mu ne maka lale marhaban cikin wannan shiri na zauren siyasar mu a yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. A bisa al'adar wannan shiri, mukan fara ne da yin takaitaccen tarihin rayuwa. A gaya wa masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, shin wane ne Abubakar Hassan Adamu Jakara?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa wannan gida na talabijin na Home and Away fatan alkhairi da kuma kasancewa ta da na samu kaina a cikin wanda za a yi hira da shi a cikin wannan shiri nasu mai albarka. Da farko, sunana Abubakar Hassan Adamu, an haife ni a jihar Kano a cikin ƙaramar hukumar Kano Municipal, a cikin mazaɓar Tudun Nufawa, a Tudun Nufawa kuma a cikin unguwar Tudun Wada. Alhaji Hassan Adamu mahaifina, Allah ya masa rasuwa. Yanzu ina nan ina tare da mahaifiyata, muna rayuwa tare. Ina da aure, ina da 'ya'ya, sannan kuma na yi karatu na Alƙur'ani, na sauke Alƙur'ani, na halarci primary school, secondary school, na ɗan ci gaba da kuma da karatun boko, muka tsaya muka shiga gwagwarmaya ta neman abinci a harkar kasuwanci. Daga nan kuma muka daɗa sa ƙafanmu muka faɗa harkar siyasa, wadda a yanzu muka daɗa cewa siyasa salamu alaikum.
Honorable Abubakar Hassan Adamu Jakara, a cikin tarihin da ka gabatar a gaba ta ƙarshe sai kai sara akan gaba. A tambayar da zan ma ta gaba, wato harkokin siyasa. Yaya gwagwarmar siyasa ta kasance a gurin ka? Yaushe aka shiga siyasa? Wani irin mukami da matsayi aka riƙe tun daga farkon shigar ta zuwa yanzu? Me za ka gaya wa al'umma akan haka?
To, alhamdulillah, ni dai ina ji na fara harkar siyasa tun kafin ma na shekaru na su isa zaɓe. Saboda na fara siyasa tun lokacin NRC da SDP. Na fara a wannan lokacin shekaru na ba su isa na zaɓe ba. Na fara gwagwarmaya kuma na yi NRC a wannan lokacin, su na mara a baya. Daga nan kuma aka zo aka yi abin da aka yi, aka soke wannan lokaci na wannan dimokuraɗiyya, aka zo aka yi, tunda akwai tun baya ma kafin NRC akwai mai rumors numbers ɗin nan da aka yi. Duk wannan ni ma na zaɓi lamba kuma na yi, don mun yi layi mun zaɓi delegate. To da dai shauransu dai, in short dai, mu tattawo ga baki ɗaya mu dawo wannan jamhuriyar da muke ciki ta PDP, APC, a nan muke ciki yanzu, kuma a nan muke taka rawa. Amma a baya na yi jam'iyyar ANPP, wanda na riƙe mukami a mazaɓata, na tsaya takara, wanda a PDP nan ma yanzu haka wannan zaɓen local government da aka yi a baya na fito takarar ciyaman, wanda kuma shugabancin jam'iyya ya haramta mana cewa lalle wannan zaɓe mu fita, saboda in mun tsaya ba za a yi dimokuraɗiyya a ciki ba.
Abun mamaki, ga ka sanye da jar hula. Kuma jam'iyyar da ka fara faɗa a wannan jamhuriya da ake ciki ta siyasa, sai muka ji ka ce jam'iyyar ANPP. Da kai ba ɗan tsagen Kwankwasiya ba ne kenan, ɗan jam'iyyar ANPP ne?
Eh, gaskiya ne, wannan haka yake. Da ba na tsagin Kwankwasiya, ina tsagin Malam Ibrahim Shekarau. Na zauna da Alhajin Baba a matsayin mai gidana, wanda ta sanadiyarsa muka shigo jam'iyyar PDP. Kuma daga baya da na tsaya na shigo Kwankwasiya, na yi mu'amala da 'yan Kwankwasiya, har kunya yanzu nake ji in ce na yi APP ma a baya, ba dan komai ba saboda yadda na ga mu'amalar 'yan Kwankwasiya suna tafi da mutum a cikin harkar siyasa. Sun za su mai da kai ɗan uwa, za su mai da kai komai na rayuwa. Duk abu naka in ya taso nasu ne.
To ya sikelin shi tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya za ka ɗora su tunda ka zauna a ƙarƙashin kulawa kowanne?
To ni abin da ya sa a wannan gabar yanzu gaskiya ba zan yi ko zan ni yanzu zan gaya ma abin da zan gaya ma, zan gaya ma ni a fahimta ta. Saboda abin da na fahimta ni yanzu, mai girma Madugu ni ba shi da wanda zan kwatanta da shi a harkar siyasa. Shi yasa duk abin da zan faɗa kuma yanzu kowa ya mutane za a ce ko adawa ko don yanzu ina tare da shi, amma ni tsarin mulkinsa da yadda ya tafi da abinsa da yadda yake tafi da abinsa har yanzu ni ban ga wanda yake daidai da shi ba. Da haka shi ne wanda yanzu muke fatan ma ya zama shugaban ƙasar Najeriya da dai maganganu in mun zo gaba da zamu
Ko fa muka ji kuna cewa Malam Ibrahim Shekarau a shekarun baya lokacin da kuke tare da shi tamkar kamar wato ainihin ɗaya daga cikin mutane ne jajirtattu wanda ake kwatanta shi ma da tsari irin na sahabbai. Ku daga bakin ku muka ji irin wannan, yanzu kuma ka aje shi kenan ka ɗau injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Eh, to da dama ita tsarin siyasa abin da take tunani kullum, ni abin da yasa ba na son magana akan Shekarau saboda kaga tsari na Kwankwasiya ya gaji mutunci da girmamawa da me da me, kuma yanzu a tsarin Kwankwasiya irin su Malam Ibrahim Shekarau duk da gurin su ai a wannan sabuwar jam'iyyar tamu ta NNPP, kaga ba za mu faɗi wata magana mai kaushi wanda za mu nuna cewa sun gaza ko ba su gaza ba. Mutane ko magoya baya da muke buƙata su zo su taimaka mana don mu cimma burinmu da burinsu na ganin an samu Najeriya ingantacciya. Wannan shine burinmu. Amma
Antolin kuɗi mu gangara cikin siyasa, wato dambarwar da ta faru a tsakar gidan siyasar Kwankwasiya. A halin da ake ciki yanzu, shin ku 'yan jam'iyyar PDP ne ko kuma kun tarkata kayan ku kuna cikin
Bisa wannan magana da ka faɗa ta wannan dambarwar siyasar da muke ciki, na farko mu 'yan Kwankwasiya sai mu ce alhamdulillahi bisa nasarori da Allah yake ba wa jagoranmu na abubuwa da suke zuwa na alkhairi da buɗi a tare da mu. Kuma wannan dama shine cikar ɗan adam, cikar tafiya kuma. Dan yadda kake da yawan masoya haka za ga kana da yawan makiya. Kuma fatan mu kullum Allah yana ba mu ƙarfin gwiwa da galaba akan duk wani ɗan adawa ta siyasa da zai tunkare mu. Yanzu misali, ita jam'iyyar ANPP ɗinnan da muka shiga, in ka duba yau ƙasa da kwana 10 ko 15 sama da mutum miliyan 2 sun rijista akan cikinta don mara wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya akan burin da yake na taimakawa talaka na ganin ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ba don wani abu ba, don al'ummar Najeriya su fita daga cikin yanayin wahala da ake ciki.
Zaka ce kenan kuma goya bayan injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kun yi abin da Bahaushe ke kira riga malam masallaci, kun koma jam'iyyar NNPP?
Ba mu riga malam masallaci ba maganar da kake yi. Kuma ma an ka riga malam masallaci, in dai ba zuwa ka yi kai abin da bai dace ba, ai dama so ake ka riga liman zuwa masallaci ka samu na fulfiloli da wani
Wai saboda shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mun ji da bakinsa yana cewa zuwa ƙarshen wannan watan na Maris da muke ciki lokacin zai faɗi cewar ya fita ko kuma yana ciki.
Eh to, amma da dukkan alamu za ga manyan makarraban shi mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun yi gaba, ana ta abubuwa, ana share ma hanya ne. Ka san shi aka ce abu madugu, to dole yana buƙatar a tafi a gaba, sannan kuma in ya taho a biyo shi a baya.
Tafiyar wayancan magoya bayan da suke jigajigai, kana ganin kamar haske ake nuna cewar shi Kwankwaso kamar ya ma shiga jam'iyyar NNPP ya gama?
Ya gama shiga ma. Kawai mu furucinsa ake nema ka ga yadda za a yi. A baya nema magana fa, ƙasa da kwanaki mutum miliyan 2 da wani abu sun yi rijista. Bara kun bare kuma ya sa kafa sai ya shigo kai kallo. Wannan abu da Madugu ya yi ba a kansa ya taimaka ba. Ni a fahimta ta da yadda na ga rayuwa nake ganin kuma yadda yi abubuwa suke faruwa a Najeriya da yanayin mulki na yanzu, abu ne wanda al'umma duniyar Najeriya ya yi wa, musamman ma talakawa marasa ƙarfi. Domin akwai abubuwa da yake da shi na aƙida da zai taimaki al'umma na abubuwan da ƙasa ta zama ta rashin su, wanda masu irin aƙida irin nasa ne wanda babu a Najeriya yanzu in ba shi ba. Ina tabbatar maka in ka samu shugaba irin mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to ina tabbatar ma insha Allahu da taimakon Allah, dan mu muna haɗawa biyu, in Allah in ka bashi kai riko da hannunsa, ka sa kyakkyawan zaton da muke masa, Allah ka bashi ikon ya cika wa al'umma su farin ciki da samun da yayi, mai farin ciki da samun da yayi.
To wai Honorable Habu, cikin kalma ɗaya a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Me kake gani a matsayin hasashenka na cewar ga dalilin da ya sa Kwankwaso zai fita daga jam'iyyar PDP a yanzu?
Ba sa son sa.
Ba ka ganin takarar shugabancin ƙasa ya ƙudirce a rai ya zama tilas kamar yana so sai ya yi dole, shi kuma suke ganin suna ɗan takara?
Ai ba shi ba ma, ko ni in dai akan wa'annan mutanen ne, ni kaina duk na fi cancanta, ballanta na Madugu. Dole kudurta aniya sai yayi. A cikin su gabaki ɗayan PDP da take Najeriya yanzu, waye cancantan ɗan takarar da ya dage mai magoya baya wanda al'umma suka yarda da capacity ɗinsa da abin da zai wa al'umma irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To mu koma mu taɓo jam'iyyar NNPP da kuke ƙoƙari, ko in ce tuntuni ma kun riga kun shiga.
Mun shiga, gaskiya ne.
Kun shige ta a halin Ya za ku yi da tsari wajen rabe-raben mukamai a jam'iyyar, domin kun tarar da wasu a cikin jam'iyyar?
Allah ya insha Allah.
Haka ne?
To ai ka gane su mutane ne bai sani ba. Ai in kana neman adalin shugaba ka samu mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gama. Ai ba shi da buri da ya wuce wai ya zo ya take ka. Ƙarshe ma yanzu da yawa ma a Najeriya an san wata NNPP, amma yanzu duk kafar yaɗa labaran da ka shiga ana maganar NNPP.
Akwai wata yarjejeniya tsakaninsu da su shugabannin jam'iyyar na ƙasa cewar za su ba shi wani kaso ko kuma za su ba shi takarar shugabancin ƙasa?
A to, a magana takarar shugabancin ƙasa, mu ai ita ta kai mu muka kuma tuburewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ya fita daga cikin jam'iyyar PDP ya nemo jam'iyyar da talaka na ƙasa suna nan suna ta shauƙin za a zaɓe shi. Kuma sun ce in dai ba zai tsaya a secondary election ya tsaya takara ba, sun yi alƙawarin zaɓe ma ba za su yi shi ba kwata-kwata, ba za su yi zaɓe ba.
Honorable Habu, ba maganar zaɓen wai 'yan dangwale su zaɓi Kwankwasa ba. Shin jam'iyyar akwai yarjejeniya sun amince in ya shige ta za su ba shi takarar shugabancin ƙasa?
To yanzu banda abinka, akwai jam'iyyar da za a kawo mutum kamar Dr.
Na'am.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai takara a nuna ba za a bashi ba? Sai PDP. Shi yasa kwata-kwata kwanaki hirar da Madugu yake cewa ba su shirya karɓar mulki ba. Kuma babu dama, su ne dama abin da ya rage wa darajar PDP a idan Najeriya ai irin su Kwankwason. Sai suka rufe barnar, sai ake ganin hasken su Kwankwaso, amma suna ɗayewa yanzu gaba ɗaya za ga munin PDP.
Idan aka kaddara, an kaddara an wato zaɓi a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, an zaɓe shi a matsayin ɗan takara a jam'iyyar NNPP.
Na'am.
A ƙasa wane ne ɗan takarar gwamnan ku?
Ni mu abin da muke so gaskiya, duk ɗan adam baya rasa zaɓi, amma a tsarin da muka taho a baya, tsari ne na Abba Gida Gida da Kwamarat Abdulsalam.
A kansa za ku ɗora?
Insha Allah, mu haka muke tunani.
To idan Idan ɗaya daga cikin su ya balle shi kuma ya ce ba zai bar PDP ba, za ku?
Tunda mu 'yan umarni ne. Sai mu bar shi a PDP. Ai Madugu muka biyo.
Na'am.
Su ma ai dan Madugun muke yin su. Ai mu kat ne. Ai Madugu shine kat. In yana yi muna yi, in baya yi ba ma yi, saboda mun san duk tunaninmu da zurfin tunaninmu, duk tunaninmu ya fi mu tunani, duk hangenmu ya fi mu hange. Yawwa, a iya yanzu ya fi ka shekaru, ya fi ka sanin ya kamata, karatun da ya na zamani ya fi naka. Ga abubuwa nan, ba za mu tsaya hasada ba mu.
Kowane ne bai fi Kwankwasa a cikin jam'iyyar NNPP wa tare da shi?
To wa ma ya san shi? Kam kana da kamar a zahiri wanda yake siyasa ta zahiri yanzu a Najeriya, waye kamar Kwankwaso ba ANPP ba ma?
Kwanan nan a cikin 'yan kwanakin nan da muke ciki muka ji cewar wasu jigajigai a gidan siyasar ta Kwankwaso su sun balle, sun ce ba za su bi shi jam'iyyar NNPP.
Na'am. Haka na ji, haka na gani.
To me zaka ce akan wannan?
Shikenan, gani suka yi su ma, me ake cewa, abin su ya kwari, karansu ya kai tsaiko.
Na.
Amma inda za su yi tunani da shawara, mu a matsayin mu da muke ƙasa ƙasan su muke hange, da mun ce su yi haƙuri, su jira, komai lokaci ne, su bi wannan tsari na Kwankwasiya, in Allah ya yarda za su yi farin ciki da shi.
To,
Saboda in daɗinta ne ma fa sun fi mu jin daɗinta. Sun canja mota da ita, sun canja gida, sun ƙara aure, babu abubuwan da da su ba a san su ba ma sai da su kawo tsarin. In ka ɗauki Kwankwason babu su.
Wato in dai ba jigo ba ne a gidan siyasa, Kwankwaso bai lashi komai ba kenan kake so?
A'a, ina gaya ma, ko yaya kake ka samu iya samun ka, amma su yanzu dan ba na son kama sunan kowa ne, amma akwai su suna nan da wanan da wanan da ake magana, kana ganin su ka san cewa da ban san su ba sai a guri kaza. Kawai wannan guri kaza din da suka zama sai suke ganin su ma sun kai da akwai wanda suke ganin kafaɗar su ɗaya ma da Madugun. To amma ba za su yi magana ba sai ta yadda yake cewa in mutum ya isa ya tsallaka titi, kuma Allah ya sa ya tsallaka titin. Amma mu a siyasance da mu'amalanci ba ma so tsallaka, amma ya zama dole za a tsallaka, saboda na ga wani hoto ma yana yawo na wani mutum na Jigawa wanda ba zai iya kawo yanzu mazaɓarsa ba ma, ya zo sun je sun kai mata. To Allah ya ba sa'a su je, mu ma Allah ya ba mu sa'a.
Bari in da kai cikin jam'iyyar PDP.
Na'am.
Shugabancin da ke riƙe da Wato jam'iyyar ta PDP a jihar Kano.
Na'am.
Kwankwaso ne da kansa ya kafa wannan shugabancin. A taƙaice ma zan iya cewa duka magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiyya ne.
Na'am.
Har sai da aka samu dambarwa tsakaninsa da waɗanda suke adawa da shi a jam'iyyance cikin wannan jam'iyya ta PDP.
Na'am.
Idan Kwankwaso ya koma jam'iyyar NNPP, ya za a yi da shugabancin jam'iyyar PDP?
Na'am. To, shugabancin jam'iyya, kamar yadda nake samun labarai nake gani, an ce su suna PDP su ba za su bi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar NNPP ba. Za su yi zaman su a jam'iyyar PDP amma da aƙidar Kwankwasiya. To na ɗan yi jin kuma sai na ga eh haka ne, tunda ai wancan ɓarin da suke rigima da mu wanda ba su da kowa, su ma haka suka yi. Yan PDP ne amma masu aƙidar Gandujiya. Kuma haka bata hana su damar su zauna a PDP ba. An ba su dama, wanda a cikin irin rigingimun da muke yi da su har da wannan matsala ta su. Kaga ko suna da haƙƙi su zauna a PDP su, ni ma na goyi baya su zauna a PDP su riƙe makamansu, su yi ra'ayinsu na Kwankwasiya, su ci gaba da sa jahularsu. Wannan halak ne, halak ne a jihar Kano, musamman ma a jam'iyyar PDP ƙasa gaba ɗaya. Kana jam'iyyar PDP za ka iya taimakawa wata jam'iyyar. Kaga yanzu da suke yan PDP, yanzu kwamishina a Kano ɗan PDP yana riƙe da katin jam'iyya na PDP, kuma kwamishina ne a jam'iyyar da ba cewa ta yi ta haɗin kai ba, saboda kawai aƙidar su ce Gandujiya, PDP Gandujiya. Su kuma wa'annan za su yi PDP Kwankwasiya kuma NNPP.
To Honorable Habu, saboda yanayin lokaci, bari mu duba da shugabanci ko in ce jam'iyyar APC wanda su ne ludayin suke kan dawo a matakin ƙasa da kuma jihar Kano.
Na'am.
Me za ka iya cewa idan aka ce ba wa shugabanci ko kuma in ce ba wa mulkin jam'iyyar APC a ƙasa da jihar Kano wani maki, ya kake ganin kamun ludayin waɗannan gwamnatoci?
Ni a matsayina na ɗan siyasa da nake da kurɗa-kurɗa a cikin al'umma, makin da zan ba su maki ne na kawai sun azurta kansu, sun wa bikin da suke so, sun wa 'ya'yansu, sun yi motoci, sun yi gidaje, sun jefa talaka da kowa cikin musiba.
Babu wani abun nunawa na
Ni dai ba. To ina wani abin nunawa? An jefa ka a talauci, an jefa ka a yunwa, ba tsaro, ba ilimi, ba magani, ba man fetur. Yanzu kana ganin masifar da muke ciki a garin nan. Subsidy din ma da dabara gashi an cire.
Honorable Habu, da gudunmuwar suwa a shekarar 2015 kuka kafa gwamnati?
Da gudunmawar mu ce, amma muna da ladan kyautata zato.
Sun ce duk abin da kuka zayyana a yanzu a matsayin matsaloli ga da su suka daga gwamnatin ku.
Abgada?
Na.
Wannan abin muka gada?
A wai abin da nake so na
To ka tafi ka yi zagayen kuturin Kano ka gani a mai wannan masifar, ka ce da mulkin baya wanda muka ga cewa al'umma sun matsu da shi. Muka yi tunani, muka ɗauko jam'iyyar APC, muka ce bara mu ga ko za ta iya zamewa al'umma sauƙi. Yanzu muka gwammace gwanda mulkin baya da wannan. Ai kaga abin da ya jawo, da muna siyan mai naira 90, 80, sai muka ga bai kamata a ce ɗan Najeriya a ƙasar da take ɗaya daga cikin wa'anda ta fi kowace ƙasa samun man fetur ba a ce yana da tsada. To ba za mu ɗauko wannan jam'iyyar a dinga siyan abin nan naira 40 40.
Yanzu dai Honorable Antolin Kuɗi yana so ya gaya wa al'umma cewar jam'iyyar APC bata taka wani abun a zo a gani ba.
Na'am. A'a, ta taka mana, wanda kuma mu ba shi muke zato ba.
Na.
Duk gashi na lissafa ma. Komai ya lalace. Ai shine takawa da ta yi.
Wai abu na yabawa kenan.
Shine abin yabawa.
In dai za a kalli jam'iyyar APC a ƙasa da take mulki da jihar Kano, babu wani abun yabawa.
Babu wani abin yabawa. Kaga in fa ka ji abin yabawa da kake so ba in shi kake tunani, sai a baka da hannun hagu, sai a karɓe da hannun dama. An zo an ce an ma katuwar gada ko an ma me, an zo an tafi gidan gaban gidajen mutane an yanke an siyar. Gyambo ake canjawa kafa.
Rushe-rushe da yanka
To ba gwandon rushe-rushe ba za a samu iska. Yanzu wannan zafin baka ji mutane ihun da ake ba, sai ma damuna ta yi kawai za a ce unguwa fa a share kawai a yanka guri ko ka siya ko a gina. Wannan kaga kwata-kwata bai tsari da dimokuraɗiyya ba. Ya kamata mu kullum abin da muke kira al'umma su yi na farko, zan yi amfani da wannan dama ma na yi kira ga wa'anda zaɓen jam'iyyar APC ya ɓata wa rai, suke nuna cewa sun gama zaɓe ba za su ƙara zaɓe ba. Ina amfani da wannan dama in ba su haƙuri, in haƙurƙurtar da su cewa su yi haƙuri. Yadda muka fito muka zaɓi jam'iyyar APC, Don ta zama wa al'umma alkhairi, muka samu akasin haka, mu yi haƙuri. Yau in ka nema baka samu ba, gobe ka nema baka samu ba, in Allah yadda kana yi kana addu'a, Allah ba zai taɓar da kai ba. Su yi haƙuri, su koma su yi rajista, a fito yadda muka zaɓe su, mu fito mu fitar da su.
Su kallon da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri na zauren siyasar mu a yau, inda a yau muka karɓi bakuncin Honorable Abubakar Hassan Adamu Jakara, wanda aka fi sani da Antoliyan Kuɗi. Mune muku godiya bisa dama da kuma lokaci da kuka bayar wajen ganin wannan tattaunawa. A madadin jagoran ita wannan tasha baki ɗaya, Shamsuddin Lawan Sharaɗa, sai wanda ya taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, MA Zango, ni da na shirya na gabatar, Mubarak Hamza Adam, nake cewa wassalamu alaikum.